Kamar yadda kuke ji, wannan dai gawurtacce kuma shahararren ɗan ta'addan dajin nan ne, wato Kacalla Yalo, wanda idan ba ku manta ba, a cikin satin nan ne gwamnatin jihar Zamfara da ma al'umma suka fitar da sanarwar cewa an samu nasarar kashe gawurtaccen ɗan ta'addan nan, wato Kacalla Yalo, wanda idan ba ku manta ba za ku ga yadda aka rinƙa yawo da bidiyon gawarsa an ɗaure ƙafafunsa a bayan babur yayin da ake jan gawarsa a kan titi. Sai dai daga bisani shi Kacalla Yalo ya fito ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda yake cewa ƙarya ne, ba a kashe shi ba, yana raye, kamar yadda kuka kalla a bidiyon da yake a farkon wannan bidiyo. Sannan za mu saka muku wani bidiyo a nan gaba inda Kacalla Yalo yake cinikin dabbobi da kasuwancin shanun da ya sata a wata kasuwar sai da dabbobi a ƙasar nan. Tuni dai Kacalla Yalo ya ƙaryata cewa an kashe shi a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, wanda kuma mutane da dama suka cika da mamaki, to in ba shi aka kashe ba, wa aka kashe, har ma aka ja gawarsa a bayan babur? Wannan shine abin da ya ɗaure wa mutane kai tare da dasa alamar tambaya a cikin zukatansu. Kai, ba wannan bane ma zai ba ku mamaki, sai bidiyon da za mu saka muku a nan gaba wanda za ku ga Kacalla Yalo a wata kasuwa wadda suke kai dabbobi suna saidawa. Sannan kuma a shafinsa dai yana ta wallafa bidiyoyi tare da ƙaryata cewa an kashe shi. Sannan kuma Kacalla Yalo dai ya yi ƙaurin suna wajen yin ta'addanci da kuma kafa ƙungiyoyin ta'adda waɗanda suke kai hari ga al'ummar gari da ma jami'an gwamnati da ma 'yan kasuwa da mata da yara, su kashe su, sannan kuma su kwashi wasu su yi cikin daji da su, wanda har sai an ba su kuɗin fansa kafin su sake su. A yanzu haka dai abin jira a gani shine, shin gwamnatin Zamfara za ta fito ta mayar da martani kan kisan da ta ce an yi wa Kacalla Yalo, ko kuma wannan bidiyon AI ne, ba gaskiya ba ne? Ku bayyana mana ra'ayinku.